Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta yi gargaɗi kan kiraye-kiraye ga sojoji da su yi juyin mulki a Najeriya. Gargaɗin ya biyo bayan wani faifan bidiyo ne da ke yawo a shafukan sada zumunta, inda aka buƙaci sojojin Najeriya da su karɓa mulki daga hannun gwamnatin Tinubu. Tuni dai hedkwatar tsaron ta umarci hukumomin tsaro da ke da alhaki a ƙasar nan da su ɗauki mataki kan duk wani mutum ko ƙungiya da ke yin kira a yi juyin mulki. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta yi kakkausan gargaɗi kan kiraye-kiraye ga sojoji da su yi juyin mulki a Najeriya, inda ta bayyana cewa hakan babban cin amanar ƙasa ne. Gargaɗin da ya biyo bayan wani faifan bidiyo ne da ke yawo a shafukan sada zumunta, inda aka buƙaci sojojin Najeriya da su karɓa mulki daga hannun gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Da take mayar da martani, rundunar sojojin a wata sanarwa da daraktan yaɗa labaranta Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar a ranar Litinin, ta ce sojojin suna jajircewa ne wajen kiyayewa da ci gaban dimokuraɗiyyarmu, sannan ya kuma ce suna biyayya ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin na ci gaba da mai da hankali ne wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na kare martabar ƙasa da al'ummarta. Tuni dai hedkwatar tsaron ta umarci hukumomin tsaro da ke da alhaki a ƙasar nan da su ɗauki tsatsauran matakin da ya dace akan duk wani mutum ko ƙungiya da ke yin kira ga wasu sauye-sauye da ba su dace ba a ƙasar nan.